Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 70. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina baki ɗayansu, a faɗaɗa musu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma gwamnati ce kaɗai a Najeriya wadda ke da ikirarin gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Ya zuwa yanzu, in ba wanda ya gane, ya fahimta, ya hankalta, dukkan mutanen jihar Katsina mun gane, mun gani, mun fahimta, mun hankalta, kuma mun shiga taitayin mu. Insha Allah wannan fitowa fitowa ce mai taken mutanen jihar Katsina baki ɗaya, ku farka, ku faɗaka, kuma ku hankalta, ruwa ya zo maku a wuya. Kafin mu shiga cikin wannan shirin, ga saƙonni guda biyu. Na farko, wannan hanyar tsakanin NYSC zuwa airport. GM na Kasaroma, Injiniya Suraj, ka saurare ni. Kafin zaɓen nan na kwana-kwanan nan, saboda gudun kada ku faɗi zaɓe, kuka je kuka kafa signboard na gyaran hanya, kuka kai 'yan ƙananan ƙananan kayan aiki, kuka shafa ma mutanen wannan unguwa zuma a baki. Tun da aka yi zaɓe fiye da shekara ɗaya, an wulaƙantar da hanyar nan. Ba mai sanin zafin bin hanyar nan sai wanda ke bi da ƙafa ko da keke ko da mashin ko da mota. In ko kana so ka ga tashin hankali, a yi ruwa ka bi hanyar nan. Mai girma gwamnan jihar Katsina, kwamishinan ayyuka, GM Kasaroma, ku ji tsoron Allah, ku je ku bi hanyar nan ku ga yadda take, saboda ku ba nan kuke zaune ba. An riga an fitar da kuɗin hanyar nan, an ba da kuɗin hanyar nan, an ba da release na hanyar nan. Me ake jira? Duk fa wanda ya tuntuɓe ko keken shi ya kare ko mashin ɗin shi lalace a sanadin biyan wani hanyar, ko mota ta lalace ko ƙahon mota ta kare ko aka yi haɗari akan hanyar motar nan, wallahi ran lahira sai kun yi bayani, sai Allah ya tambaye ku. Mutanen da ke zaune nan unguwa tsakanin NYSC zuwa airport 'yan ƙasa ne, 'yan jiha ne, masu hakki ne a kanku. Kun yi rantsuwa, kun yi alkawari za ku yi aiki bisa ga amana. A cika amana kafin ranar da idanuwa za su rena kawunansu. Wannan fitowa ƙara ta da mutanen jihar Katsina ne gaba ɗaya daga bacci. Masu bacci ku farka, masu gyangyaɗi ku farka, masu dindimi ku farka. Ruwa ya kusa kawo mana wuya gaba ɗayanmu. Idan kun ji a fitowar mu ta Ruga Forest, na saka maku wata ƙasida ga ta nan da sa hannun Mustapha Inuwa, kuma zan ƙara sa maku ita yanzu saboda maimai. A cikin wannan ƙasidar da sa hannun Mustapha Inuwa, sakataren gwamnati, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, ka riƙe wuyan kowa a jihar Katsina, kowa shakka ka yake, kowa tsoron ka yake, ga signature ka. A cikin wannan ƙasida mai feji 6, ka ruwaito cewa Ga nasarar da aka samu a ƙarƙashin ofis ɗinka, shine taken wannan takardar. A ciki ka ba da labarin cewa tsakanin jihar Katsina da gwamnatin tarayya kun kashe biliyan 10. Da kanka kake cewa a ƙoƙarin yin sulhu da masu riƙe da bindiga wanda suke cikin daji, ka nema an baka kuɗi zunzurutu biliyan 3. Da kanka ka ce an baka wa'annan kuɗin biliyan 3 da miliyan 500, biliyan 3 da miliyan 378 da dubu 257. A baya-baya kuma ka ce ai an baka kuɗi na yin sharar daji a cikin dajin Rugu biliyan 2 da miliyan 245. Sannan ka koma daga ƙarshe ka ce tsakanin gwamnatin tarayya amnesty, wato kuɗin da za a baiwa masu riƙe da bindiga da masu satan moto da masu satan mutane da masu satan dabbobi, kun kashe biliyan 5 da miliyan 765. In ka tara adadin kuɗin nan, kuɗin sun kai biliyan 10 da rabi. Da kanka ka ce nasara ce ka samu a cikin ofis ɗinka, ƙarƙashin ofis ɗinka. Bi ma'ana an kashe ma 'yan bandits, an kashe ma kidnappers, an kashe ma masu satar shanu da dabbobi biliyan 10. Ka ce an gina masa hanyoyi a cikin daji, an gina masu asibitoci, an gina masu makarantu. Kuma kar ka manta, ranar 26 ga watan 10 2018, mai girma gwamna ya baka miliyan 314 da sunan cewa ka raba ma 'yan bandits. Sannan an ƙara ansa kuɗi miliyan 910 cewa an rama ba 'yan bandits, sulhu na farko da sulhu na biyu. Sannan an baka miliyan 145, ka ce ka bai wa dillalan da ke sulhu tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga. Abin farko shine, ina fatan Lieutenant General Buratai yana kallon wannan shirin na 70. In baya kallo, ina fatan wanda ya san shi ya kai mashi wannan shirin. Makarantun da Mustapha Inuwa ya ce jihar Katsina ta gina a wa'annan dazuzzuka, ƙarya yake yi. Cikakken labari ya zo mani cewa Lieutenant General Buratai shi ya fitar da kuɗi daga ajihunsa ya ba da aka gina wa'annan primary schools a inda ake magana. So a nemi wata ƙaryar a gaya ma mutane. Sannan na samu labarin sakataren jarida ko kuma sakataren 'yan jarida da Mustapha Inuwa, 'Yar'Adua, ya ce yana da takardu ya masa haka cewa lallai asibitocin da Mahadi ya ce za a gina guda 10 gaskiya ne, garuruwan da ya ce za a gina su gaskiya ne. Abinda ba gaskiya ba, Mahadi ya ce biyar aka gina, shi kuma ya ce 10 aka gina, ya riƙa haka da takardu. Ni da na faɗi cewa biyar ne, sai da na ba da sunayen kamfanonin da aka ba aikin nan, sai da na ba da takardun ba su kwangila, sai da na ba da valuation report ɗinsu, sai da na ba da voucher inda aka biya su, na saka kowa ya gani. Shi ko sai dai ya riƙa yin adabo haka da takardu yana nuna mutane. Bambancin gaskiya da ƙarya kenan. Ina nan akan magana ta cewa har yanzu miliyan 49 da dubu 600 su ne aka kashe, aka ce an kashe a gina asibitoci. Amma Abdullahi Yar'Adua, sakataren jarida na Mustapha Inuwa, ya ce an gama guda 10. Shi fa mai gidan shi ya ce ya kashe biliyan 10 wajen sulhu, wajen gina asibitoci da makarantu. Na tabbatar da gina makarantu ƙarya ne. Asibitocin ne da suka rage su ne na biliyan 8 ko biliyan 9. Gaba ɗaya kuɗin asibitocin guda 10 miliyan 49 ne. Kowane asibiti an ba da shi akan miliyan 4,900. Saboda haka makarantu General Buratai ya gina su da kuɗinsa, ba gwamnatin jihar Katsina ba. Wannan ikirarin na Mustapha na kashe biliyan 10 ga yanan na haska muku tare da wannan murya. Sulhu na ɗaya na gaya muku nawa aka kashe. Sulhu na biyu ga abin da ya karɓa. To Jami'an da ke sulhu, na gaya muku an ba su miliyan 145 dillalan sulhu. Yanzu bari in saka muku wata murya ta dattijo. Wannan dattijon ga bidiyo ɗinsa nan.
Yau nan in mun koma yau, abin da za a ce mun zo mun ci kuɗi mun koma. Tun da nake zowa nan ba ta ban 100,000 ba na za a aljihu na tafi. Ya ka mun zo na bamu na mai 10,000 mu ta gida.
A gidan gwamnatin jihar Katsina ne, a gaban mai girma gwamna, a gaban mataimakin gwamna, a gaban sakataren gwamnati, kahi gwamna, kahi mataimakin gwamna, a gaban jami'an tsaro, a gaban manya-manyan jami'an jihar Katsina, dattijan nan gayyata shi aka yi. Kowa ya ga bidiyo ɗin nan. Dattijan nan ga abin da ya gama mai girma gwamna. Kun da ya ji abin da ya ce. Mustapha Inuwa ya ce ya kashe biliyan 10 wajen yin sulhu da mutane a cikin daji. Dattijo ya ce duk kiran da aka yi masa, shi dattijo cikin daji yake tare da masu riƙe da bindiga, tare da yara. Ya ce duk zuwan da ya in ya zo nan gaban shi faɗuwa yake. Mutanen daji sun ya san an gayyace shi. In ya zo da ya koma ce mai suke, ina miliyoyin da ake cewa an cire da sunan mu an baka kawo mana? Tsoho ya ce ya rantse da Allah duk zuwan da ya ba a taɓa ba shi kuɗin da suka fi naira 10,000. Mustapha Inuwa kuma na zo aka faɗi wannan. Ina wa'annan biliyoyin? In dattijan nan kila tsufa ya mai yawa ya ruɗe, ku saurari muryar wannan yaron kuma.
Ba a baka shugabanci ka je ka koma ofis ka zanna. Ka ba talakawanka. In lokaci ya yi ka ce ina son ganin talakawanka. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, in aka wayi gari aka ce ba jami'in tsaro, ba gwamnati, an ba mu free. Wallahi, wallahi, ko da ƙarfi da yaji sai mun ci yaƙin. Mun sani. Ko yau aka koma dajin nan, wallahi, dajin mu nawa ne? A ce ga sarakunan gargajiya, ga 'yan siyasa, 'yan majalisu, duk mutanen da aka ɗora shugabanni, ya kamata karkara da dajin su ko kula da shi. Duk mutumin da ke cikin dajin nan ɗan Najeriya ne, kuma ɗan jihar nan ne. A riƙe shi kamar yadda ake riƙe sauran al'umma. Kuma sauran sarakunan Fulani duk a farfaɗo da su, a neme su. Duk abubuwan da ake ba a cewa dajin nan a ce wani bai san abun da wani yake ba, ko ba san inda wani yake ba. Babu shi kowa ne. Amma sai a zo a ce wai ai wane ya yi, ba san kowa ne da ya yi shi ba, kuma ɗan wannan jihar ne.
Yaro ne Bafulatani mai wakiltar 'yan bandit, ya san su sun san shi, shi ma daga daji aka gayyace shi, ya zo daga daji. Kun ji abin da ya faɗa. Shi ma ya ce ba a taɓa ba shi fiye da naira 10,000 ba. In ya koma daji, samari 'yan uwanshi suna ganin ya zo birni an ba shi biliyoyin kuɗi. Mustapha Inuwa, ina kuɗin da ake cewa ka karɓa, wa'anda akwai takardu mun nuna ka karɓa da sunan 'yan bandit? Ina kuɗin sulhu? Ina kuɗin masu yin sulhu, dillalan sulhu da karɓa miliyan 145? Tsakanin maganar yaron nan da maganar dattijan nan da takardar nan ta Mustapha Inuwa, akwai abin da ya kamata masu hankali su duba, masu nazari su yi nazari. Jami'an tsaro, ku ƙara sauraron wannan kaset ɗin kuma ku ƙara karanta takardar Mustapha Inuwa. Ku warware tsakanin aya da tsakuwa, tsakanin gari da tsaba da kuma abin da ya biyo baya. Wa'annan hotunan guda biyu, in ba su ishe ku ba, ku je ku yi duba a YouTube. Na je YouTube, na samo wani hoto ga ya nan. Ku kalli hoton nan.
Assalamu alaikum. Ya ku 'yan uwa abokan wannan bidiyo domin ku gani ku gane. Sakataren gwamnati na Katsina ya ce an ce an bako shi kuɗi ya zo ya raba maran shi. Shi ya zo ya riƙe kuɗin. Ba makarantar da anka ce ya yi, bai yi honhunan da anka ce ya yi ba, to duk ina kuɗin? Kuma wa ya ba, koko idan ya ba wani sai ya zo ya yi bayani, ya faɗa ma wanda ya ba. Haka nan ake sa shi abu amana Allah domin an yarda da shi ya turo, a turo shi a ce ya zo ya yi abu ya raba ma talakawan shi bai ba, da Allah da Annabi wannan abu abun yi ne? Bai yi ba ko? To wai ai mu ana cewa ba sulhu da mu Katsina. Ƙarya ne, sulhun muna nan wallahi ta. Mun san abun da Allah yin shi, ba laihin gwamna ba ne, don saboda an riga an bako shi, shi sakatare shi ya canye kuɗin. Kuma idan ya ba mutane ya faɗi wanda ya ba. Koko?
Eh? Don Allah da Annabi, haka ake yin rayuwa? Ka tuna ka ji yanzu shi wancan gwamna na Katsina yana ganin mu na ba mu son zaman lahiya ko? To ba haka ba ne wallahi. Shi dai wannan wanda yake turowa shi an munafiki. Munafiki ne na nan karkashi ne, don haka ya gano cewa yau da kullum sai Allah fa. Ko ku?
Tabbas.
Idan suna yin haka, cin amana baya da kyau. Kaga ko ya faɗa hannun waccan hukuma hushinta, ko ya haɗu da hushin mu, ko ba a yi haka nan?
Ana yi.
To don haka wallahi tallahi ku ankare, ku gane abin da ba mu so ku bari.
Ƙwarai ku.
Ko ku?
Tabbas.
A bi doka a zanna lahiya. Shi kuma kai kuma gwamna ka ji kunya inda ka, kai kuma sakatare ka ji kunya inda ka canye kuɗin da gwamna ya turo a kawo ma talakawa, ka canye ka riƙe. Wa ka ba suwa?
Mun ba mu dogara da
To tunda ka canye ba ka da sulhu, ka zo ga mu muna Sambisa.
Ga mu nan da rayuwar mu ba inda mun ka zo, lahiyar mu lau wallahi.
Kafto Mai Rago bai kashe mu ba, muna nan duniya, muna nan da ranmu.
Kuma ai ka gane mu kuma ba ka san mu ba.
Da ranmu. Muna
Ka diba ka gani waɗannan bindigogin kana da suwa?
Bai isa ga
Kana da suwa, ina da suwa. To me kaka ja da
Mun kashe ku kun hi dubu, ba mu ga sabuwa irin wannan ba, mu muka hiddo.
Qur'ani bindigogin ku ko wanki ba su da, sakarkarin banza, sakarkarin yoyi, ɗan neman karuwai.
Kuna ƙarya da mata.
Turo muna Mai Rago ko tabara zai ne mu gani. Da na ga halabo wayan ma sai na halbe ta.
Shi Ai kana ji shi Mai Rago suna ƙarya da Mai Rago ko?
yana ji.
To ai Allah ya hi Mai Rago. Ko? To kana ji na, sakataren gwamna, magana ta dawo gare ka. Idan ka san wanda ka ba kuɗin nan, waɗanda an ka ba koka, ka yo muna bidiyon shi, ka turo muna shi mu gani shi ko ɗan gidan uban wane ne.
Ƙwarai ku.
In ko kai ka kashe su, ka ji kunya, ka yo bidiyon kanka ka turo muna, kai mu gane ka.
Mun ka dogara ba.
Mu ba a mu kaga da kai makaranta da ka kai makaranta, uwarsu ɗaya uban su ɗaya gare mu.
Ka dai ga geza ko ka ga wurin koyo jirgi ya taho.
Tun yaushe? Tsaya ka in kana ji na?
Ina wannan mutum
Kana ji na? Tun yaushe da Allah da Annabi muke nan? Shin ruwan ku muka sha? Ko makarantar ku muka dogara gare ta? To don haka wallahi ku kula ku gane.
Ko ABCD mun taɓa yi
sannu sannu da mu, in ba haka ba wallahi sabbin bindigogi za su kashe in ba ku bi hankali ba. Wallahi, Wallahi ku kiyaye.
Kuma da mu da Shekdani.
To yayi daidai.
Wannan hoton alama ce cewa lalle ruwa ya fi ya kusa kawo ma Katsinawa gaba ɗayan mu a wuya. Kun dai ga yaran nan, kun ji ikirarinsu, kun ga irin bindigogin da ke hannunsu, kuma sun san komi. Kuma wallahi tallahi, kar mi gangancin cewa wannan shirme ne wannan hoton, wannan hoton ba shirme ba ne ba. Jami'an tsaron da ke Najeriya gaba ɗaya, ku ɗauko hoton dattijan nan wanda suka je wajen ganin gwamna. Ku ɗauko hoton yaron nan wanda ya jagoranci samari zuwa wajen gwamna. Ku ɗauki wannan hoton YouTube na yaran nan masu riƙe da bindigogi a cikin daji. Ku diba wannan takardar ta Mustapha Inuwa. Kuma ku diba abin da na saka intanet wanda ya nuna Mustapha Inuwa banda wannan biliyan 10 ya kashe biliyan 37 a volume number 1 da sunan tsaro. Ku tara, akwai manya-manyan jami'an tsaro da suka daina aiki a Katsina, sun yi ritaya. Manya-manya, NIA, SSS, police, army, civil defense. Wallahi ku ba su yi nazarin haɗarin abin nan. Wannan abin na da haɗari ƙwarai da gaske. Wai daren jiya cikin daren Lahadi, bandits sun je Jibiya sun yi awa 3 suna cin zarafin mutane, suna kashe mutane. Ba a kawo mutanen Jibiya ɗauki ba, duk da kasancewa ga rundunonin sojoji nan da 'yan sanda kusa da Jibiya. Safiya ta yi, labari ya kawo cewa mutanen Jibiya sun fito gaba ɗaya sun tare hanya, suna fasa motoci, suna bore. Kar a bari mutumin ƙauye ya gane tare hanya. In suka fara tare hanya fa, wallahi sai komai ya zo ya tsaya cak. Yayana, Your Excellency, Dallatin Katsina, Right Honorable Alhaji Aminu Bello Masari, wallahi ka farka, kai ne farkon wanda Allah zai tambaya ran lahira, ya kai da rayukan mutane, ya kai da dukiyarsu, ya kai da rayuwarsu, ya kai da mutuncinsu. Don rantsuwa kai da Alƙur'ani cewa za ka kare rayuwarsu da mutuncinsu Da dukiyarsu da 'yancinsu. Ana karkashe su, ana ƙona dukiyoyinsu, ana firgita su, ana tsorata su, an hana su zaman lafiya, an kore masu dabbobi, an sace masu dukiyoyi, an ƙone masu gidaje, sun dawo a sansanin 'yan gudun hijira, abin ba daɗi. Akwai abin tambaya a nan wurin, da kai da duk masu baka shawara wanda ka naɗa don su taimake ka. Zaɓin nan ya rage gare ka, ya rage ga mutanen jihar Katsina. A yi abin da ya wuce addu'a, a yi ta addu'a kuma a yi ta aiki. Wannan abin ba magana ba ce ta wasa, wallahi ba magana a ciki. A duba abin nan da idan kada a ce an farka wata na wani bai faɗa ba. Ni na faɗa, ni na haskaka, ni na faɗaɗa, ni na ilmantar, na sauke nauyin da Allah ya ɗora mani. Saboda ilimi ya zo mani, labari ya zo mani, labari da ilimi ni'ima ne daga Allah, kuma kowace ni'ima abin tambaya ce. Ya Allah, ka ban damar baka ansa daidai da abin da na yi, dan da za ka tara ni ka tambayi ni'imomin da kai mani, ya ne da su a duniya. Masu kallonmu, wallahi al'amarin jihar Katsina, kishi 80 da matsalolin jihar Katsina ke fuskanta, ke Katsina ke fuskanta yanzu, Mustapha Inuwa ne durmiya a ciki. Tashin hankali, rashin tsaro, Mustapha Inuwa ne. Me yasa na ce duk kuɗin tsaro suna ƙarƙashin Mustapha Inuwa sai da ya da su? Kuma da kanshi ya yi ikirarin cewa dukkan kuɗin tsaro da zai bayar zaba jami'an tsaro sai an sa hannu. Ku duba abin da ya ci, saboda in tunatar da ku ga abin da ya ce nan game da kisan kuɗin tsaro.
Ina so mu fahimci na guda bisa ga ɗabi'a mu ga al'adar mu. Duk wani jami'in tsaro da za a ba kuɗi ko a shi matsayin shi da tallafi ko a matsayin inda yake wakilta, to za su ya sa hannu.
Ba mai kisan kuɗin tsaro a jihar Katsina sai Mustapha Inuwa. Daga shi sai yayana gwamna suke fitar da kuɗin tsaro, ake kashe kuɗin tsaro. Saboda ka duk abin da ya shafi rashin zaman lahiya a jihar Katsina masu dangantaka da kuɗin tsaro, Mustapha Inuwa ne. Idan ka tambaye ni, a cikin dai wannan ƙarnin ba a taɓa mai baƙin jinin Mustapha Inuwa ba, har wanda bai san shi ba bai san shi. Idan ka tambaye ni wace annoba ce take fuskantar jihar Katsina gaba ɗaya yanzu, Mustapha shine babban annobanmu. Menene maganin Mustapha? Mai girma gwamna, ka yada ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Ka sallami Mustapha Inuwa, ka bashi da Najeriya, ka bashi da 'yan Najeriya, ka bashi da mutanen Katsina, ka bashi da Allah da mala'iku da tsuntsaye da dabbobi, ya kwashi abin da ya girbi abin da ya dasa. Idan baka cire shi ba, kuma ka sare kan maciji bayan ka kashe maciji, wallahi zai ban maka baya da ƙura, zai ɓata maka tarihin rayuwarka da rayuwar zuri'arka, zai zuban maka, zai ci gaba da zuban maka da mutuncinka, zai ƙasƙantar da kai a idon mutane inda kake da mutunci, zai sanya bayan ka gama dukkan sabis na ƙasar nan, zuwa jaje ko ta'aziyya ko zuwa murna ko shiga mutane ya gagare ka, saboda ba mamaki ya maka ɓannar da baka iya gyarawa har abada. Allah ya taimake ka, mai girma gwamna, kana da rai, kana da lafiya. Abin da kake buƙata, wannan yadin da Mustapha Inuwa ya sa maka a fuska, ya rufe fuskarka, ka fisge shi. Bakinka da ya rufe, Allah ya baka dama ka buɗe baki ka gyara. Kunnanka da ya toshe, Allah ya buɗe maka. Wuyanka da ya riƙe, jijiyar wuyanka, Allah ya sassafta maka. Allah ya baka iko ka yi ƙarfin hali, ka yi ta maza, ka yi abin da ya dace kafin ranar da ma na sani ta zo maka da dukkan wa'anda ka naɗa don su taimaka maka su ankarar da kai, su tada ka idan kana bacci ko kana gyangyaɗi ko kana dindimi. Mutanen jihar Katsina kuma mu yi ta addu'a, mu kai kukanmu zuwa ga Allah. Idan Mustapha Inuwa da maƙarrabansa sun fi ƙarfinmu, ai Allah ya fi ƙarfinsu. Ga samfarin addu'a.
Ya Allah, mu bayinka mutanen jihar Katsina gaba ɗayan mu rauni gare mu. Kai ko Ubangijinmu ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba, mai yawan nasara akan duka al'amura. Ya Ubangiji Allah, bayinka da ke mulkanmu yanzu suke sarrafa dukiyoyinmu a madadinmu, wa'anda suka rantse da Alƙur'ani cewa za su yi mana adalci, za su yi gaskiya. Ya Allah, idan suna mulkanmu yanzu akan gaskiya, akan adalci, akan sanin ya kamata, Allah ka fi kowa sanin haka. In kuma haka ne shine gaskiya, Allah muna roƙonka ka taimake su, ka ƙarfafa su, ka sanya haske a gabansu, haske a bayansu, haske a damarsu, haske a hagunsu, haske a samansu, haske a ƙasansu. Ka albarkace su, ka albarkaci mulkinsu, ka albarkaci tunaninsu, ka albarkaci zuri'arsu, ka kawar da kanka daga manya-manya da ƙanana-ƙananan zunubansu. Amma ya Allah, idan suna mulkanmu ne suna sarrafa dukiyarmu bisa ga ha'inci da saɓa alƙawari da cin amana da yaudara da rufa-rufa da sama da faɗi, Allah ka fi kowa sanin haka. In kuwa haka ya kasance, Allah mun kawo kukanmu wurinka game da su, ka share mana hawayenmu. Mun kawo ƙara, ka saurare mu. Mulkin da suke amfani da shi suna cin amananmu, Allah da gaske ni'imominka ne. Allah ka fizge, Allah ka anshe, Allah ka ƙwace. Allah idan ka ƙwace, ka anshe, ka fizge wannan mulki, Allah ka mai da wannan mulki a hannun bayinka wa'anda za su tausaya mana, su shimfiɗa adalci a doron ƙasa. Su kuma ya Allah, talaucin da suke gudu yasa suke satar dukiyarmu. Ya Allah ka tsawaita rayuwarsu su ga talauci. Yadda suka firgita mu, Allah ka firgita su. Yadda suka talauta mu, Allah ka talauta su. Ya Allah, yadda suka tsoratar da mu, Allah ka tsoratar da su. Allah ka ɗimotar da su. Allah, dukkan abin da suke rufa-rufa, suke dannewa sirrinsu wanda ba su a sani, Allah ka bayyana sirrin nan a bainar jama'a. Ka sa mutane su gane sirrin nan, su fahimci sirrin nan. Ya Allah, fitinar da suka sa mutanen jihar Katsina gaba ɗaya a ciki da tashin hankali, Allah ka sanya zama mutanen jihar Katsina gaba ɗaya ya zama masu kafara, kuma ya sanya su samu sauƙin hisabi ranar tashin alkiyama. Ya Allah, mutanen jihar Katsina sun shiga cikin bala'i, suna cikin wahala. Allah ka sanya sanadiyar wannan wahala ka ce musu, mutanen jihar Katsina, ku tafi ku shiga aljanna. Kun riga kun wahala a hannun wannan gwamnati taku. Mustapha Inuwa ya riga wahalar da ku da shi da muƙarrabansu. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran